Me amfanin ka sai da wajen da al'umma suke amfana da shi, ka siyarwa da waɗanda ƙalilan ɗin mutane wanda za su amfana da shi? Ni shi nake magana
Bayan kai marasa lafiya asibiti, suna, biki da sauransu duka yana yi ba dare ba rana. Ko yaushe aka zo neman Sani Wakili, ko ba
Kuma insha Allahu ɗorawa da yake cewa zai ɗora daga abin da gwamna ya yi, ai kowane gwamna akwai abubuwa da ya na alheri, abubuwan alheri za a ɗora a kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Nasiru Ibrahim, wanda aka fi sani ɗan Hajiya, bakon kwashen nan ɗan Tudun Wada, Tudun Wada na sake dawowa a karo na biyu saboda na ji wani ɗan uwana, amini na, yana wata magana akan wai Abdullahi Umar Ganduje ya yi wata magana cewar babu wanda ya kai yin ayyuka a jihar Kano. Wannan kuma sai ya je ya duba baya ya ga waye ɗaura shi, me dalilin ɗaura shi, me ake cewa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da ake ce masa mai ruguzau, mai rusau, saboda in ya rushe ginawa yake yi, ba wanda in ya rushe baya ginawa sai dai ya siyar. Kuma ina son muku wata 'yan matashiya, bai kamata ko kuma lokaci ya wuce da za mu ringa tuna baya baya can baya da bata yi mana rana. Me amfanin ka sai da wajen da al'umma suke amfana da shi, ka siyarwa da waɗanda ƙalilan ɗin mutane wanda za su amfana da shi? Ni shi nake magana a kai, nake cewa rusau da waye da makamantansu. Kuma yanzu lokaci ya riga ya canza, an samu ci gaba a jihar Kano, a Amina, an samu ci gaba a Najeriya gabaki ɗaya, ko in ce a duniya. Technology ya riga ya gama yaɗuwa. Yanzu ka shiga cikin Tudun Wada, ko in ce Nasarawa Local Government, sai ka lissafa gani daga lokacin da kake magana zuwa yanzu, daga lokacin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mulki zuwa yanzu, ci gaban da ya kawo al'umma, akwai ci gaba irin na ba ma ya kan mulki, baya kan mulki, amma ya kawo empowerment. Gashi nan gurin mutane ga su nan mutum 100, zaka ji ana faɗa 360, 300 da waye, 200 da waye, wanda aka tura su neman ilimi, wasu likitoci, wasu pilot, wasu waye. Baya kan mulkin yana yin wannan abun. Mu shi muke kwaɗayi gare shi. Yawwa, muna wai muna abin nan ba. Mutum ne wanda yake da aƙida, wanda yake da son mutane da al'ummarsa. Shi yasa mutane suka fito gangamin, suka takura shi, suka buɗe mai idan lallai sai ya fito ya mana takarar shugabancin ƙasa a 2023. Kuma insha Allahu Allah zai bashi nasara. Kuma bi iznillahi, bi jahi rasulillahi, 2023 Najeriya ta Kwankwaso ce, Kano ce, Nasarawa da duk abin da muke abin nan, insha Allahu jam'iyyar NNPP mai albarka za ta kasance a saman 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 koli bi iznillahi.
Abba Kabir Yusuf
Wannan shine ɗan takaitaccen bayani na.
A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Mustapha Muhammad Inuwa, wanda aka fi sani da Lalosi. Zan yi magana akan ɗan takarar Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, wanda aka bashi takara a cikin jam'iyyar NNPP. A hakikanin gaskiya, ba wannan bawan Allah takarar nan da aka yi ba ƙaramin dubawa aka yi ba, saboda an duba yankin da yake, yanki ne na al'umma, yanki ne waɗanda suke neman taimako, suke neman damar irin jajirtattun ɗan takara kamar shi Sani Adamu Wakili. Saboda daga cikin unguwar da aka ɗauko shi, unguwa ce masu ɗimbin al'umma waɗanda suke neman taimako. Muna yi wa wannan bawan Allah fatan alkhairi, wanda in har Allah ya subhanahu wata'ala ya bashi, zai taimaka Minjibir da ita Ungwaggon. Kuma mutum ne na mutane, saurayi ne wanda ya yi mu'amala da mutane da dama. Daman tun kafin a bashi takara yana taimaka mutane, ya yi masallatai, ya kai marasa lafiya asibiti, bayan kai marasa lafiya asibiti, suna, biki da sauransu duka yana yi ba dare ba rana. Ko yaushe aka zo neman Sani Wakili, ko ba su a buɗe take, taimako yake ba dare ba rana. Idan ya fita kamar harkar cutar siyasa, ina ganin baya dawowa gida sai kusan cikin dare ma yake dawowa gida, daga can dubiya, harkar murna ce da sauransu. Kuma Ita wannan unguwa da aka ɗauki wannan bawan Allah aka bashi wannan takara, gabaki ɗaya unguwan nan, ina ganin kaf unguwan nan babu wanda baya yin sa, sai dai tsirari. Tsirarin ma kuma da wanda suke cewa ba sa yin sa, na san a zuciyarsa suna yi, saboda ba a taɓa samun ɗan takarar ɗan majalisar a tarayya ba a wannan mazaɓar a irin sai wannan lokacin. To insha Allah muna mai fatan alkhairi, muna mai fatan alkhairi, muna mai fatan alkhairi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai gaci, gaskiya ai ba ma iya Ungogo da Minjibir ba, a faɗin Kano gabaki ɗaya za a san an samu ɗan majalisar tarayya.
Assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, a jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba Nasiru takarar gwamna a kakar zaɓe mai zuwa 2023. A gaskiya wannan abu ne mai kyau, domin Gawuna, Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai kirki, mutum ne mai mutunci, ya zo daga babban gida. Ba zan taɓa manta ba, shi Sheikh Malam Hassan Nasiru, Malam Hassan Gawuna kakansa ne, shi ya haifi mahaifiyarsa, kuma shi marigayi Alhaji Garban Gawuna shine ya haifi mahaifinsa. Yana da kirki Nasiru Gawuna. Wallahi tun da yake ban taɓa ganin Nasiru Gawuna ya tsaya a tsaye ya gaida wansa, amini na ne, Kabiru Yusuf Gawuna ba. So saboda haka yana da kirki. Kuma mahaifinsa, mutum ya je Gawuna ya tambaya ya ji, mahaifinsa tun da yake bai taɓa musu ko jayayya da wani mutum a Gawuna ba. Shi haka Allah ya yi rayuwarsa. Saboda haka wannan abu da aka yi abu ne mai kyau. Ya kamata mu mutanen jihar Kano mu miƙe tsaye mu zaɓi Nasiru, zai fito da Kano sosai daga cikin ƙangin rayuwa da aka samu kai a ciki. Kuma insha Allahu ɗorawa da yake cewa zai ɗora daga abin da gwamna ya yi, ai kowane gwamna akwai abubuwa da ya na alheri, abubuwan alheri za a ɗora a kai, kamar yadda shi ma mai girma Ganduje ya ɗora kan ayyukan Malam Ibrahim Shekarau da ayyukan Kwankwaso, shi ma zai ɗora ayyukan alheri, kuma zai ƙirƙiro nasa, kuma waɗanda aka bari, waɗanda ba da kammala su ba, za a kammala su.